Akwai wani da suka yi makaranta da wani shugaban ƙasa, tare suka yi makaranta. To tunda suka yi makaranta, shi ya tafi harkarsa, shi ma tafi harkarsa. To sai Allah ya sa wancan ya je shiga siyasa, sai ya zama shugaban ƙasa. Ba sake haɗuwa ba, kawai sai ya gan shi a TV ana nuna ya zama shugaban. Ya ce, "Ai wannan schoolmate ɗina ne, to zan gan shi yanzu ba zai gani ba. Ya zama shugaban ƙasa, kuma yana can yana aiki a wani guri daban." To sai ya rasa yadda zai haɗu da shi. Ba zai iya nuna masa ya je na farko ma neman appointment, haka kawai ake bada appointment? Ai sai ka isa ma sannan zaka je wajen masu bada appointment su baka appointment. Ya rasa inda zai haɗu da shi. To sai ji labari zai zo airport, sai ce abin da zai yi, in ya shiga cikin irin masu ihun nan suna ɗaga hannu, to sunan da ya san yana kiransa da shi a makaranta, zai ƙwalla ihu da ya ƙoƙari sunan ya je kunnensa. Ya san dole zai ja hankalinsa ya ji wannan sunan, duk wanda ya faɗe shi ya san ni a wani lokaci. To da aka ana ta ye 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 ye, shi kuma kawai sai ya ƙwalla kira da wannan sunan. Kawai sai shugaban ƙasa ya fara waiwayawa, ina mai wannan wa ya kira wannan suna? Ya san lalle wannan tsohon aboki ne. Kawai yana ɗaga, sai ganshi yana ɗaga hannu. Sai ya tano security ya ce wancan ya fito ya zo. Aka tutture jama'a, aka fito da shi, suka gaisa, suka gaisa. Hana shekara da ya ce, "Wallahi ina nan, ranka ya daɗe." Ya ce, "To kai yanzu ya zami? Ai kamata ka zo in baka appointment." Ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, abu ɗaya nake so kai mun. Kaga duk garin nan da ka zo mutane ba su san ni ba, ko ma sun sani ba san daraja ta ba. So nake yanzu tunda an kaka airport zaka shiga jirgi, in ka shiga jirgin ka zauna, kada jirgin ya tashi ka ce kana da wani abu, sai ka fito. In ka fito sai ka sa a kira mu zo bakin jirgi mu ƙara gaisawa, sai ka tafiya ka." Za ka jirgi, shugaban ƙasa ya shiga jirgi, ana jira ya tashi, aka ji ba a tashi ba. Sai kai ana cewa a nemo, a nemo wani wani, sai aka a cikin jama'a ce, "Wancan, kai, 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 shugaban ƙasa yake kira." Ni aka ce ya zo. Ya zo, aka tafi da shi bakin jirgi. Shugaban ƙasa ya sauko, suka tafa, suka tafa. Ya ce, "To na ma komai." Ce, "Ai ka gama komai, sai Allah ya kiyaye hanya." Aka sake tafa. Ai kawai da masu kuɗin garin da shugabannin garin da gwamnonin garin kawai aka ce, "Ah, kai da haka kai to aka gaya mana ba, kai zo zo a kai ka gida. Me kake so ni kai yanzu? Wace sana'a ma kake? Ai na gidanka yake?" Ah, sai kyaututtuka da aba, tunda dai har ya san shugaban ƙasa zai iya tsaye da jirgi saboda shi ya sako ya zo har su gaisa. Ai wannan ya kamata an samu jari, an buga masa stamp. To yasa.